Al'amarin Seaman Abbas da kuma matarsa dai na ƙara cakwarkwaɗewa. Abbas ɗin ya fito ya ƙaryata matarsa kan batun cewa yana dukanta. Matarsa Husaina dai ta faɗa ma Ordinary President cewa mijinta yana dukanta, amma Abbas ɗin ya ce sam ba haka ba ne. Sa'annan kuma ya ƙaryata maganar da ake yaɗawa cewa ya saki matar tasa. Baya ga nan ya kuma wanke 'yan uwansa tas yadda ake zargin su da cewa ba sa ga maciji da matar tasa.
Da fari ina son na yi godiya ma Ordinary President Dr. Ahmad Isa akan namijin ƙoƙari da ya yi akan dukkan ɗawainiya da ya kasance ya yi domin ganin mun sannan ina dole ne in jinjina ma Sanata Tony Yaro don ya yi ƙoƙari sosai akan dangane da duk wani ɗawainiya nawa da na matana da na yarana gaba ɗaya, tun daga barowar mu asibiti har zuwa cikin garin Gombe da muka zauna na tsawon lokacin da muka kasance a wannan lokacin. Sannan akwai magana ma gida wanda shi ya ce zai kama mana mu zauna gaba ɗaya. Dan uwana wanda muke uwa ɗaya nuna a'a, wannan ba damuwa, shi zai ɗauki nauyin wannan, ya kama mana gida muka zauna a ciki. Saboda haka ta ɓangaren yan uwana ba wani matsala, ba wani damuwa. Saboda haka na ji daɗi sosai shi ma bisa ga taimako da ya yi akan abu. Sannan kuma ina ma 'yan ƙungiyar Da'awa Foundation jan kai na Gombe State su ma godiya sosai akan ƙoƙari da suka yi wajen taimakawa gaba ɗaya. Su ma sun yi ƙoƙari, sun nuna muhimmiyar rawa a kana da 'yan uwanta da iyayenta duka, ganin an haɗa kai an ci gaba da abin da ya kamata. Su ma na yi godiya sosai akan wannan al'amari. Sannan kuma abubuwa da yawa sun ta faruwa wanda ni mafi yawansu ba zan iya lissafa su ko kawo su a cikin wannan ba. Sai magana da ne ta samu akan mutane suna magana akan wai ko ni na saki matana Usaina. Wannan maganan ba haka bane gaskiya, babu shi. Tsakani da Allah muna tare, muna zaman lafiya, ba wani abu da ya faru. Ƙarairayi ne kawai irin na mutane da suka shirya suke so su kawo wani rudani a tsakani. Sannan kuma akwai lokacin da tabbas aka yi admitting nata, ta ɗan yi jinya na rashin lafiya a asibiti nan, asibitin Gombe na specialist, wanda aka yi admitting nata ta kai irin kamar kwana 10, wanda doktoci su ma sun yi ƙoƙari gaskiya, don sun yi nuna aiki sosai a kanta, musamman ma ita yadda suka nuna concentration a kanta, sun ba ta kulawa sosai. Ana shine gaskiya ta yi rashin lafiya, kuma Allah ya sa ta samu sauƙi. Daidai lokacin da za ta koma gida, ƙanuwan mamanta ta zo suka tafi tare, aka ce ta je ta ga gida, hankalinta ya kwanta, zuwa ɗan lokaci kaɗan za ta dawo mu ci gaba da zama. Don yaran ma yanzu haka suna nan an sa su makaranta kuma sun ci gaba da makaranta, ba wani abin da yake faruwa. In kuma akwai wani zargi, kamar zargi da na ji ana magana a kai mafi yawa shine wasu suna magana wai akwai magana na kuɗi da yake kawo cece kuce a tsakani. Ni wannan maganan babu shi, kwata-kwata babu shi. Sannan magana kuma na wai an yi fada, an yi duka, an yi wane ne, wannan maganan duk ba gaskiya ba ne. Ba wani magana kamar haka, babu shi. Ranar da za ta tafi ni na shirya na fito akan zan raka su, suka ce a'a, ba matsala, za su tafi. Muna wasa muna dariya suka tafi gida akan za su je su dawo. So magana in kuma wasu ne yanzu suke kirkira wasu abu daban a kanta ko kuma ita ake sa ta wannan abun, ni kan ba wani abun da na fahimta dangane da ita da wannan abu. Ba abin da zan ce ma wanda suka taimake ni, ɗumbin al'umman da suka yi ƙoƙari a kai, kamar musamman ma 'yan uwana da ake ta magana akan cewa su ne wanda wai musabbabin haɗa wasu abubuwan da yake jawo da wannan, duk ba haka ba. Su suka yi jinyanta, su suka yi komai nata, su suka duk wasu ɗawainiya da ake so a yi tun daga zamanta har asibitin ta, su ne suka yi. Su duk wani abin da zai je ya dawo akan wai ana nuna cewa lallai lallai itan wai su ne yan uwan nawa ne ba sa son ta, wannan maganan babu ita. Wannan.
Jawo hankalin mutane kar su ji ɓangare ɗaya su ce wai ga abin da yake faruwa, su yadda da magana saboda wani abu daban. Ba haka ba ne. Gaskiyan magana shine ba abin da ya haɗa mu, ba kuma maganar rabuwa, ba maganar saki a tsakani.
To Allah ya kyauta, amma fa bisa ga alamu har yanzu mutane sun fi karkata ta ɓangaren labarin matar tasa.
Wato 'yan mata, yau ina tare da ku. Kalmar nan da kuke yawan faɗa, namiji ba ɗan goyo bane ne, kuke mana jam'i gaba ɗaya, yau na yadda namiji ba ɗan goyo bane. Wallahi a cikin maza guda 10, guda ɗaya sai gurɓata gaba ɗaya. In dai abin da ake faɗa kan Seaman Abbas akan wai ya daki matan shi, ya kore ta saboda yana tsammanin wai ta ci kuɗi ko an bata kuɗi ta riƙe, ya mata wannan wulakancin duk da wahalan da ta sha akan shi, na rantse da Allah, Allah sai ya saka mata. Kai, Allah ya isa tsakanin mu ma da kai mu maza. Allah ya isa, Allah ya saka mana. Wani irin rayuwa ce wannan? Butulci saboda abun duniya. A yau idan aka ce matan Seaman Abbas ta anshi miliyan 100, bai kamata Seaman ya yi magana ba. Matan da ta je ta same ka a cikin kashi a haukace, ta shiga ta fita ta kwato maka yancinka, ka fito ka shaƙi iskan yanci, aka zo aka fara ziga ka, yan uwanka da suke ziga kan lokacin da baka nan, baka da an kama ka din, an wulaƙanta ka, ka haukace, ina suke? Akwai wanda ya je nemi inda kake? Mahaifinka nan gashi na ordinary president ya faɗa, sai da ya ji tsammanin kamar za a baka kuɗi, za a bada kuɗi tukunna ya je. Ina mahaifiyarka? Ina yan uwanka suke? Sai yanzu ne za su fito su zo su taru akan yarinya su mata taron dangi har kuna dukanta. Allah ya isa mata, sai Allah ya saka mata. Sannan kuma barin dawo kanmu mu yan arewa. Mugunta da hasada da kyashi da bakin ciki da bin diddiki da guggubi, wallahi shi yake kashe mu. Duk abin da zai taimake mu ba masu. Duk ƙoƙarin da ordinary president yake yi, har wasu yanzu za su iya fitowa suna attacking din shi. Yanzu ya kai ya kawo ma ya ce program ma zai daina yi da Hausa. To duk ba mu ba ne a ciki? Abin da yake din biyan shi ake yi. Wallahi ordinary president ya fi Tinubu, ya fi duk wani gwamna da kake tunani da wayannan yan siyasa, tsakani da Allah. Yanzu gashi sun tunzura shi, har wani ya kira shi, na kira shi da sunan shi, wai Ahmed, wai an ce an ba da kuɗi ba. Ka duba wani irin magana da Allah. Sun tunzura shi, ya ce ba zai yi ba. Allah ya sa mu dace wallahi. Ka Allah ya sauke arewa.
Sulubuna ma shugaban bokararru an samu abin faɗa.
Seaman Abbas da Husaina ba ma yi video a kai ba, ban yi magana a kai ba. Because when I was looking at her, I was like, to a lokacin da na mata fatan alkhairi, it was good and emotional and everything. It was beautiful to watch yadda mace take son mijinta, take protecting ɗinsa, take bashi loyalty. I know we're like that, women. Yes, that's what we are. Haka muke, right? But something at the back of my mind told me that you're doing this for nothing. Trust me, I was thinking that at the time. Shi yasa ban yi magana akan bidiyon ta ba, ban ɗauko na wani waye ba, because in my mind I was already seeing it as okay, and ba wai mugun fata ba ne ko wani abu, kawai dai wani abu bai kwanta min ba. And especially when I was seeing comment section din maza, kowa wayyo suna son mace kaman matan Seaman Abbas, kaman Husaina. Yes, suna son irin mace haka because irin matan ne suke takawa, irin matan ne suke betraying. They want a loyal wife, a wife who is all about them, a wife who loves them unconditionally. Ta ba su loyalty, ta musu bauta, ta kashe kanta, ta yi sacrificing. Yes, a man wants that kind of woman. But the problem is they want that kind of woman, amma su ba za su iya ba da the same energy back ba. They cannot love you the same way. They can't give you loyalty. They can't. Maza are selfish. See, mu mata mu muke sacrifice, mu muke danne fantasies mu da urges mu da desires mu, amma namiji shi baya wasa da fantasies ɗinsa da desires ɗinsa. If it means cheating on you for him to fulfill his desires, he doesn't joke with that. He will do it. If it means betraying you so that he can fulfill fantasies ɗinsa, he will do it. He will not even think twice. Mu ne muke da wannan, amma su ba su da wannan imanin. Yanzu dai kun gani ga yanda aka kasance. Husaina sacrificed a lot. She stayed for 6 years. Tana bibiya ta ceto mijinta, ta cece shi, ta ceto sa, ta nuna wa duniya tana kuka, ta ce mijinta ko mahaukaci ne tana son kayanta. Ta fito ta nuna wa duniya sanda take wa mijinta. Dama idan kana son namiji haka ne, baka ji baka gani. It was true love. You could see it from the way she was passionate about this man. Amma ku ga abin da ya mata, ya watsa mata ƙasa a ido. Ya watsa mata ƙasa a ido. That's a man for you.
No matter what wannan matan ta tsaya wa mutumin nan, no matter what matan nan ta yi, a misali, no matter what Husaina ta yi, ya kamata a ce mutumin nan ya ɗaga mata kafa.